Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk. To har yanzu dai muna cikin kasuwar 'Yan Kura mai albarka, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin memba na masu har.
Jummai Ya'u Salisu, Dogon Gida. To, mu harkar taki, domin daga soma harkar taki na ina ga shekara 25 ina wannan sana'ar.
Daga ina ake zuwa da taki? Shin a Najeriya kuke saran shi ko kuma kuna shigo da su ne daga wasu?
To, da dai lokacin da ake shigowa da taki daga waje, gaskiya abin ya fi sauƙi kuma ya fi tasiri, saboda abin da yake ɓata mana rai da wa'annan manya-manyan kamfanin, za ka biya taki, shugabanninmu sun zira musu ido, sai abin da suka ga dama suke yi. Za ka biya taki, misali ka biya tirela 20, tirela 50, an gama ma lodi, ya ce ai an ƙara 5,000 5,000 duk one bag. In ka buga 5,000 5,000 so 700, kuɗin ba ƙarami ba ne. To wannan abu yana ciwa 'yan kasuwa tuwo a ƙwarya. Da wasu kamfanonuwan ba sa yin haka. To da suka ga wasu sun soma yin haka, ɗan kasuwa in dai motarsa bata fita daga cikin kamfani ba, za su ce ai sai ka ƙara kuɗi. Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Ya kamata shugabanninmu su yi duba da wannan abin da kamfanonuwa suke yi. Ka biya kuɗi an yi farashin kaya kaza, ka biya an yi ma lodi, mota za ta fito a ƙara ma wasu kuɗi na ba gaira ba dalili, ba ka san da su ba.
Wane irin nau'in taki kuke siyarwa a wannan?
To, takuna ga su nan, akwai SSP Super kenan, ɓangaren gyaɗa, abin da ya danganci abin da yake ƙwaya a ƙasa. Akwai irin su 20 10 10 mimis kenan, akwai irin su 15 15, akwai irin su urea. Ba kalar takin da ba a sayarwa a nan Galadima.
Duba da ka ce taki a Najeriya ake, ba shigowa da shi ake ba, to me yake kawo tsadar taki duk da haka? Duk da a Najeriya ake da shi.
To, abin da yake ni a nawa tunanin kuma da nawa hasashen, ba komai ba ne yake kawo tsadar taki illa manya-manyan shugabanninmu sun zira wa kamfanoni namu na gida, sun zira musu ido, abin da suka ga dama shi suke yi kawai. Abin da zan wannan kenan. Kuma yanzu zan ce kusan alhamdulillah, saboda iya point ɗaya da shugaban ƙasa, Allah ya ƙara mai lafiya, da ya wata magana ba a yadda a fitar da taki waje ba. Gaskiya wannan abun ba ƙaramin sauƙi da a yanzu nan, a yanzu maganan da ake da taki, billahi da yanzu ya kai abin da ma ba a tunani. Iya wannan maganar da shugaban ƙasa yi, gaskiya ta sama wa manoma samun sauƙi da mu kanmu ƙananun 'yan kasuwan, tunda su dama manyan 'yan kasuwan su ne masu yin babbakere, saboda gwamnati ta zira wa kamfanoni ido da sauransu.
Iya Kano ne ake siyan taki ko kuma har da wasu jihohin, tunda ba a fita da shi?
To, ai taki ba inda ba a sayan shi, domin Wa'anda suka fi mu'amala da taki manoma.
Suka fi mu'amala.
Noman rani da farko lokacin kamar shekara 20 baya ba a amfani da taki kamar yanzu, saboda da ba a yin noman rani da sauransu. Amma yanzu cinikin taki baya yankewa. Za ka shuka wake, waken nan shi ba na rani ba, shi ba na damuna ba. In ka gama da wannan, za ka yi haro, ka zuba alkama. Kana cire alkama, za ka sa shinkafa. In ka sa shinkafa, kafin damuna ta zo za ka cire shinkafan nan kuma ka zuba amfanin damuna. Don haka yanzu harkar taki ta zarce ake, ba a tsayawa gaskiya harkar taki.
Shin kuna sauke mota nawa a rana?
To wannan ai sirri ne na kasuwa.
Janye tallafin mai da rufe boda ya shafi kasuwanci?
A sosai ma kuwa. Tab idan so he ya shiga ƙauye, he ya tausaya al'ummar ƙauye. Ni ganyen da ban taɓa tunanin ana ci ba, bilalazi a ƙauye ana cinsa. Ganyen da ban taɓa tunanin ana ci ba ana cinsa. Itace in ya kauci, wai ashe ana dafa wannan itacen, ganyen za a dafa shi, a dafa da ƙuli ba ƙuli, a haka za a ci. Tafasa a ƙauye, tafasa in ka biya cin tafasa ba gudawa kake. Tafasa ba abin da take sa. Amma wallahi duk inda tafasa take za ki ga mata da yara ana bin wannan abin, ana zaga, ana dafa. Kai kowane irin ganye ma a ƙauye, in dai ba in an ci mutuwa ake ba, wallahi cinsa ake. To yanzu ana magana janye tallafin nan, ana magana kwanan garin kwaki. Garin kwaki dai mu da a da shekarun baya garin kwaki kamar in muka gama mutum yana cinsa kamar marashi ne ko sha'awa. To yanzu garin kwaki cinsa ma he mai akwai. To balle a zo kan shinkafa, balle a zo kan dawa, kan waye. Wannan abu shugabanninmu dai su duba, su ji tsoron Allah kuma su yi wa talakawa adalci. Wannan abubuwan mu cire tallafin nan ba mu gane ma manufarsa ba. Ma muna da kamfani kamar haka, Mai Rogo Fertilizer. Iya Mai Rogon nan, iya ma'aikatan da suke kamfanin nan, ina ga in dai ban manta ba za mu kai mu 160. Kin ga ko wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda abin da na gaya miki mun ma ɗara haka. Akwai tum na masu lodi. Wannan takaita ne. Akwai tum na masu lodi wanda in dai mota ta kawo chemical, ta kawo chemical wanda za a yi blending, akwai masu saukiya, akwai masu yin blending, akwai masu yin ɗinki, akwai waɗanda suke a kan injina. To gaskiya sana'ar taki gaskiya babu abin da zai shine ma dai rufin asirinmu. Mu tabbas za a samu mutum 160. Su abin da suke so amana da riƙon amana. Mai rogo a bashi wanda ba shi ba. A hammata za ki ga mutumin karkara ya to, in ya zo ya warware, ya warware, ya ce wannan takin nake so. Kawo ko tun anan za mu ce alhamdulillah, kamfani ya karɓu, muna son ya je ga manya, amma ga talakawa dai ya shiga. Abinda muke taimako, tallafin da gwamnati take bayarwa na kamfanunuwa, ya kamata a sa irin kamfanunuwanmu, a sa mu daga ciki, tunda muna ragewa gwamnati wasu abubuwa da yawa na marasa aikin yi. To ya kamata mu ma mu riƙa samun tallafin da gwamnati take bayarwa na ƙasa. Ya kamata a ce mun samu wannan tallafin.
Wane irin nau'in taki kuke sayarwa a wannan kamfani?
Eh, muna sai da NPK ne. In san shi urea sai mutum ya girma. Urea ina ga in ba Indorama, Natoren, Dangote su ne. Ha baka kai wannan ƙarfin ba tukunna. Kana soma daga ƙasa, ka sa inji ɗaya a hankali a hankali, sai ki ga mu ma mun yi Fatakwal ɗin. To, address.
Ga manoma ko wani ƙungiya ta ji wannan program, in yana son buƙatar wannan taki naku na Mai Rogo, a ina za a same ku kuma ta wane lambar waya ko ta?
To, ya dai su zo ofis ɗinmu, ga lambar wayanmu kamar haka: 070 63 11 79 11. 070 63 11 79 11. Address Galadima, Galadima, dogon gidan Ɗan Tata, 'Yan Kura,